أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gode wa Allah maɗaukin sarki da ya kawo mu wannan rana tamu mai albarka, ranar Alhamis, don ci gaba da karatu cikin wani littafi na Kawa'idi don sanin makamar ibada na addinin Musulunci. A mun sai a wancan sati a babi na 15, wato yau za mu tashi a babi na 15 ɗin daidai. Babu sunan tayammum, babi na sunnonin taimama. Wancan sati a babi na 14 muka saya babi na farillan taimama, yanzu kuma sunnonin taimama. Mala ya ce, wa amma sunanu tayammum, amma kaga sunnonin taimama, fa khamsatun, guda biyar ne, za mu ji su. Mala ya ce, na farko a tasmiyatu sunnatun. Yayin da mutum zai fara taimama ya ce bismillah, sunna ce. Kafin ya wato ya buga hannunsa a kasa kenan, zai yi bismillah, sa'annan ya yi niyya, sai ya buga hannayensa, sunna ne. Wa darabatu thaniyatu sunnatun, bugu na biyu sunna ce. Yayin da mutum ya yi bugu na farko ya shafa fuska, an so ya sabanta bugu na biyu domin shafan hannayensa, sunna ce. Sunna ce. Za mu yi bayanin yadda ake yin taimama insha Allahu nan gaba a aikace. Mala ya ce, wa taqdimul yumna ala yusra sunnatun. Yayin da mutum yake ƙoƙarin buga hannayensa na biyu don ya yi shafa na hannu a hannayensa, a damatsansa na hannu, ko kuma wato ainihin a sandan hannayensa, yi ƙoƙari ya wato gabatar da dama kafin hagu. In ya buga na biyu ya ɗan karkaɗe, sai ya ƙoƙarin gabatar da dama kafin hagu. Gabatarwar sunna ce. Na'am. Sai mala ya ce, wa tartibu sunnatun. Hakan nan ya jeranta, sai ya yi shafan fuska kafin ya zo ga shafan hannayensa, sunna ce. Wa tahlilul asabi sunnatun. Yayin da mutum kuma yake wato shafan hannayen nasa, in ya zo ya tsatsefe tsakanin ƴaƴan yatsunsa, wannan tsatsefewar shi ake nufi da sunna. Ya tabbatar da cewa zoben da aka yi bayani a wancan sati farilla ne a cire shi. To wurin zoben ya tabbatar da kasa ya shiga wajen, ko kasa ya shafi wajen sosai, ta yadda ba wani lam'a da zai zama na taimama an bashi, sunna ne. Mala ya ce, in ta sunanu tayammum, sunnonin taimama sun kare. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allah ya kara mana ibadunmu, ya gafarta mana kurakuranmu, abubuwan da muka aikata na kurakurai na kure a cikin wannan karatu, ya Allah ka sa mu gyara. Ba wato ikonmu ba ne, ba kuma iyawanmu ba ne muke gabatar da wannan karatuttuka da wannan muraja'a ga sauran musulmi baki ɗaya don amfana, don kuma kada zama mun mance, sai dai wato ganin damar ka ne ka ba mu iko da dama muke gabatarwa. Allah muna roƙonka ka yafe mana abubuwan da muka aikata na wato kurakurai, ka ji kan magabatanmu, ka kara mana albarka a rayuwarmu, ka sa mu dace. Ma'assalam. Amin.